Da an makasudin kiran wannan taro wata a kan sha'anin magana masallaci. Shekaran jiyan nan watan nan mun haɗu kawar misalin mu uku, ga ma Sama'ila, ga liman, gani. Duk da dai kwanukan baya mun ɗan taɓa tattauna ta, tunda abu ne wanda ya kamata a sanar da jama'a, kowa ya san menene ake ciki kan sha'anin wannan aiki. An dai san wanga lokaci da muke ciki, mutane na ƙaruwa a koda yaushe. Duk da dai haka Allah ya so, wurin akwai alama yana da ɗan matsatsi. To kuma ga wuri a raɓin masallaci wanda an ka hangi cewa in Allah ya taimake mu ya zamo mallakin masallaci, ana iya fidda masallacin a samu yalwataccen hili da nan da gaba gare shi. Wuri wanga ainihin raɓin masallaci, gidan Malam Hadi, Malam Hadi Ashar shi ya saye shi. Duk da kuma ina ganin an ɗan taɓa nuna cewa idan aka samu hali, Malam Hadi ana son wanga wuri a saye shi don a ƙara masallaci, kana saida yake ƙwarai ko. To shi ne muka kira taro kamin rushe masallaci. Wanga wuri a diba a gani akwai hanyar da za mu bi wadda ya zama mallakin masallaci wanga wuri, domin sai a ƙara gwada masallacin a samu yalwataccen hili nan ne. To, yana daga cikin shawara kamin a yanke hukunci, in Allah ya taimake mu, duka duk sha'ani ne ya shawara. Don haka na aka kira, ba mutum guda ke yanke hukunci ba. Muka hanga muka ce lalle tafiyar wanga wuri, in Allah ya taimake mu, ya zama mallakin masallaci. Tafiyar bakin wannan shigehu har zuwa shige gidan auta, in aka kwashe shi baki ɗaya, wala Allah masallaci na girkuwa nan sabo ba tare da an rushe wanga ba. Amma sai mutane sun diba, tunda abu ne na aure. Idan ya kasance haka, wannan wuri sauran lungun gidan auta ana iya shirya wata runhuwa ta wannan tsohi mata su su zanki wucewa. Shi ko tafiyar wanga wuri, shigihun nan guda biyu, auta tana iya koma ciki, shi kenan sai a hidda mata ƙofa ta can wancan wuri, can daga yamma. Duk shawara ce fa, ba tare da an yanke hukunci tun da bai zan namu ba. Amma sai an diba ne dama an gani. A yalwataccen wuri na wanda za a shirya wata babbar runwa, kuma duk yana yi. Duka yana yi. Amma tahewar hilin wurin ne muka gani a hidda ya zama ƙwarya ɗaya. Shi ya sa mun kai wannan, muka ce kamar shige ta auta, duk ya zama cikin filin masallaci ya miƙe ke har ya kawo dangane nan, to zai yi kyau. Amma duka wannan ba matsala. Duka dai shawara ce, kun ji, shi ne an makasudin wannan kira. An dai san jama'a kullum ƙarewa take, amma wurin kuma ya zama matsatsi. Haka Allah kuma ya so dai, ko ba haka ba? To shi ne an makasudin wannan kira, sai a diba a gani wace hanya ce za mu bi. In Allah ya tabbatar, Allah ya nufa ya yi, to wanga gida na Malam Hadi muna son mu mallake shi ya zamo na masallaci. Domin wanga aikin. Dan gini dai an sani wa an kafa, an kafa ba kamar sha'anin zana ba ne da za a ce a ku gaggabo ku, ku guddo nan ne. Shi yasa ko da za a yi ne sai a diba a ga ya kamata ya zama an ɗauki kima hilin baki ɗaya daga can ƙurya. Ya zama hilin masallacin tun da haka ta bayar, to shi kenan sai a maido shi daga nan da kudu, ya zama shi ne yafi yawa saboda jama'a. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Da an ji.
Ƙara tunatar da kai shi wanda kan mance. Cewa in jama'a tun da sun haɗu, in suka ba da shawarar cewa nan yana yi, to yaya ne za mu yi? Mu yi nan ne ya. Tun da ɗan ƙarfi gare mu. Abin da an makasudin mu ɗau wancan, saboda ɗan ƙarhin.
Ɗan ƙarhin ne.
In muka samu wancan, sai mu bar wanga. Sai mu aza ginin can wurin ana yi, ana kallon wancan, ana yi har a ƙare. In kuma Allah ya kawo wani mai ƙarfi na zahiri kuma ya ɗauka ce zai yi, to sai a buge wanga in nan ya yi, sai a yi nan. Shi wancan wurin sai a bar Shawara ce.
Gaskiya ne, duka dai ra'ayi. Shawara ce. Duka wannan ɗaya ne, duka ba matsala.
Kuma duk wanda adda ra'ayi sai ya ba da, saboda abu ne wanda an ka zanna dan a ci gaba.
Samu, a samu
shawara mafita, kuma a samu yadda za a yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma su jama'a da wasu Wannan.
Insha Allah. Insha Allah.
Muke saurare ra'ayoyi na
Masallaci haka. To sai da zaton wani ya sai wurin, ya sai mana wurin. Za a masallaci ko ko dai ƙaƙa ne abin.
Ba a sayi ba, ana son a Shawara ce ta in an
Ana son a sayi shi. Shawara ce.
To, to, to.
Shawara ce ta in an sayi wurin.
Ina saurare. Ya?
In an sayi. Shi ne ake sa
Yawwa.
Sai a samu wanga hili nan ba, sai a hudda shi.
Yawwa.
Shi ne ake sa an saye shi.
Yawwa.
Sai a dibi tsarin da za a yi. Masallaci an sayi wuri.
A'a, masallaci ba.
Can za a aza shi. Akwai hilin da za a yi wanga.
Sai dai a ɗan ja shi baya kaɗan haka.
Shi wannan duka shawara ma
A ɗan ja shi baya kaɗan ba, amma ba a barin nan.
Hili aka ƙara.
Ba shi kenan, ka ba da naka ra'ayi, a bar shi haka. Bari ka samu goyon baya.
Abin da shi ma nan bai fahimta ba, bai yiwuwa ko wani kila bai fahimta ba. Shi wuri wanga ba an same shi ba ne.
Ba a same shi ba.
Same shi. Kamar yadda an ka asasa wannan tahiya ta wannan masallaci. Kaga matasa 'yan agaji suka asasa ta, Allah ya riga ya kawo lokaci.
Lokaci da
Ba da ko kwandala aka fara.
Ƙwarai ko.
Lamarin Allah da Bulon da aka buga ga
Bulon da ya taru. Mazaje na ta ba da ƙoƙari.
Za ta yi bayanin har yadda an kai har ma bulon, har adadin bulon da akwai. Har abin da suka ɗan raga yanzu misali, za su yi bayani yanzu Allah ya yarda. To kamar yadda Allah ya taimake mu, aka asasa wannan tahiya tun tana guntuwa, tun ba ɗan siminti ko ɗa guda, an ka samu an ka buga wanga. To haka muka son hanyoyi, Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. A saurara kowa, duk wanda da ra'ayi, a bari cikin hira. Kowa muna so ai haɗu da muka yana ta ci gaba ce. Kowa shi kawo nashi ra'ayi, sai ga wanda ya iya sai a yi shi. Ya ce mana nawa yake. Muna jira ko ta wace hanya ta alkhairi. In kuma Allah ya sa har yanzu mu ne kuma sai mu koma da bayanin ɗan baka da su wa'anga suka asasa abun nan. Ɗan girman Rabbani sai a koma kuma a san yadda za a yi. Sai a same shi, sai a aza masallacin can a tafi. In kuma ƙungiyoyin gar suka Allah ya kawo su, wasu ta zo ta ce za mu gina muku masallaci. Amma ko da wanga namu ya gina gare shi, to dole fa gina ɗan ƙararrami ne. Amma in Allah ya taimake mu, tunda akwai bulo da yashi, sai mu samu wani sanadi wanda zai zuwa ya ce bari in gina muku, in janye muku tsaurin rufe muku. Kaga wannan ya samu cikin kwana sati biyu ma sai a ƙara wanga. Amma in mu ne masu ɗan ƙarfi za a ginin bulo fa, wuya gare shi. Wani ya ce sai an shekara, to yaushe za a ƙara wanga? Ni na ga wanda ma aka ma noma shekara 5 an kai ana yi. Shekara 5. To kenan inda wurin da aka yin shi, Allah ya taimake mu ya ba mu. Sai mu yi da ɗan ƙarfin mu gwargwado gwargwado muna tsaya har da mun ka ida. Sai a zo sai a baje wannan. To shine yanzu kun ji ra'ayi wanda ya fahimta, wanda bai fahimta ba kuma sai shi ɗauki abin da aka fahimta sai a fahimtar da shi.
Ƙwarai ko.
Shi muka son ƙara haske gare shi, yaya ne za mu yi? To shi ne muka ɗan ƙara, mun ƙara haske, wanda aka kawo bayani sai shi ƙara.
Ba a kada wanga ina.
Shawara. Shawara. Yadda aka yi abin da aka ce a aza masallaci can a yi shi ko ba a kashe wanga ba. To shi da ai haka nan a gara a ƙara jan wanga gaba.
Yawwa, yawwa.
A ƙara ma wanga girma.
A ja shi gaba kaɗan ba. Yawwa.
A rage nan wajen.
Yawwa.
A ƙara ma wanga girma.
Wanga na laka ne.
Eh, haka nan ne a kashe, a ja shi yayi yawa can ko? Eh, cikin wurin aka yi ba.
Aha, aha, aha.
Magana kashewa ce, magana kashewa ce.
Eh, magana kashewa ce. Ah, na gane.
Za a yi shi tsakiya ko ina a rago hili.
Can ma sai a rage. Sai a ƙara shi gaba.
A'a, ko can haka nan an kai ma ba ɗauki kewa za a yi ba. Ko haka nan an kai sai a rago hili dole can wurin. Saboda an kamar wurin ai yayi yawa ne misali, gare suka cewa ko. To can dole a rago don a yi.
Wanga ruwa ma tsakiyar sa.
Mu ga namu, ni dai ga nau jahili. Ba magana masallaci a daidai a fara yi. Ku fara magana gida tukuna za ku yi sannan ku yi magana gyara
Ai, an yi.
Ai magana ta.
Tambaya dai an kai, ra'ayi dai an ka ba da.
Cewa mun kai hanyar da muke son wadda za a
Ku fara sanin hanyar da za a sayi fili wancan, sannan a yi magana ya za a yi da masallaci. Sai a tsara masallaci yadda za a yi ba a samu gida ba.
Amin, amin.
Amma magana da zan muku, Haka nan ne kuma haka ya kamata.
Na'am.
Wanga dai masallaci ba mu san a rage shi, ba mu san kuma a kashe. Ai kuna iya raɓa nan ku yi in ma ba a samu can ba. Ana iya rabawa, ana yi, muna sallah, ana gina. Ko ba ta
An taɓa yi. An taɓa yi.
Abba, andira ana mai haka nan. Andira ba a mai haka nan.
Sai an baje shi gaba ɗaya.
Saboda kun san akwai fike-fike tsakiya. Ko?
Kuma su aka su
hawa sama. To su ko ala dole da wanga bango sai tun sun kan can bango ba shi ba.
To,
ni shi na rai kaka za a yi.
Ni abin da nake nufi.
Eh, ina rai kaka za a yi.
Kamar misali, shin sallah mu koma gidan mai kan wani ko
Ai wannan shi abba. Da an ka bige shi an ka sake ba kana. Wanga ba an taɓa sake shi ba. Kuma ba an yi wani.
Amma ku yi mana magana muharin samun wancan hili tukun ko.
Yana da samu wancan wuri. A'a, magana kale.
Magana da za a yi neman ba wannan ba. A yi magana shi kaka wuri muke so mu ƙara.
A'a.
In mun ka same su sai mu dawo magana cewa
Ai akwai
ku kama wuri gani kuna magana ku kashe wani ko ku
ba.
Ko yi magana kashewa.
Kaji. Ana iya kashewa.
Su ba da ra'ayinsu tunda wasu ba da an jiya.
Saurari mutane.
Ai da ma shi Malam Hadi an yi magana da shi.
A sai an gama wani taro.
Yanzu malam sai magana, sai magana. Yanzu malam sai magana cewa an fara magana da su.
Magana da shi.
Sai ma suka rage. Malam Hadi ga bara. Kamalu ya ce mai yana son wanga wuri. Ya kira ni da waya. Ya ce Kamalu ya ce yana son wurin shi. Ni ce nake a saida mishi amma ba na ba da bashi. Tun bara.
Masha Allah.
To sannan ai kaga kenan wannan aya ce.
naka son ta fara
To sannan kuma Malam Hadi kuma yake kyakkyawa to insha Allah ko ba wagga ba zai tadda wagga ba. Balle akwai wagga. Ya ce mai ana so daman ya ji haka. Kuma ya ce mai ni baki da baki mun kai da shi. Ya ce Kamalu yana son shi, Kamalu wasu ne Malam Hafiz. Ya ce to kaji yana so amma ku kun sa wannan sai ku tare kun ga sai shi. To kaji abin da za a yi.
Ai ni na sa sai wani. Mun san da labari da ni nace ya sayi shi ya sayi. Shi ma na.
To shine yanzu magana da gale haka nan ne.
Masha Allah.
Ita an magana. Maganar nan da za a yi, shawara da za a yi, in kuma jama'a suka ba da shawarar cewa mu tsaya nan ko mu tsaya nan, to yaya za mu yi wajen arziki ne ko sai su faɗa mana.
Ƙwarai ko, ai shi gobe gobe ba ta
Shi ne taro, dalilin taro da an kai wurin ga a amfana da abin da an kai kuma a tsaya a kai ne kuma kai ya gamu a san Shi ne muna son ra'ayin kowa.
kan mu ga mu kai haka nan ba. Ba a samu ba a samu matsaya ba. Ƙwarai ko. To.
Tashi tsaye.
Kaman batun masallacin da ana yi. Kuna ce a samu wani wuri can wajen a kara. A yi masallaci can wajen. To, in dai ba wanga wurin ɗakin da an ka samu. Masallaci sabo in kun yi shi kaman ya koma baya game ga wannan masallaci. Techniquement ne wannan kwa. Kun gane ko? Na biyu, wurin da an gwada min tsakanin wancan da wannan masallaci. Sabon masallacin bai shiga wurin nan.
Yawwa.
Ga plankin na yi shi yana cikin portable kina, ina gwada muku shi. Déjà har an yi na yi plankin, tunda aka bani bayani na yi plankin, na iya akwai shi gaba ne. In kuna so abun ya yi kyau, fi sabilillahi. Ban ce ba ku samu wurin nan da kari. Y a pas de problème.
Na gaba.
Amma wanga wuri sai mun rushe wanga masallaci. A yi hankuri, a nemo inda za a yi masallaci, inda za a yi juma'a, juma'a, sabon juma'a, kayan a ida wanga aiki. Masallacin ga kamata a kawo ta gaba kaɗan.
Ai ta ƙara.
Sai a kawo ta gaba kaɗan. Kuma a tura can wajen kaɗan don ta saki hanya kaɗan. Ça c'est techniquement shine abin da ya kamata. Kuma na uku, ba a ce a rushe rabi, a bar rabi. Laka ne, ni ban san shekarunsu ba. Dai za ku diba tsaga ne nan.
Ko ina ma ya tsage.
Kana furna ne zai ruce, kenan ba ni nan. Ya ba ni. Yanzu a ganina, masu hali a tattara abin da aka gare su a ba da, a yaba lokaci da za a fara aikin.
Gaskiya.
Amma wani ai kaza, wani ai kaza, bai taso gare mu ba. Yanzu tonkin ne za a nema kuɗin aikin. Déjà na yi tambaya an ce da salka wannan 7:30 an ka yi wanga birgi. Kenan Gininta kafin a fara ya zamanto akwai ton 10 a aje kasa. Siminti ton 10 a aje kasa. Kun gane ko? Kenan waɗannan abubuwan kuɗaɗen nan ne ni a ganina shine za a nema. Maimako a tai a sai wani kare. Kuɗin da za a sai kare kin nan yana sai siminti.
Da yawa ba.
Kun gane ko? Yana sai siminti, yana sai wani abubuwa.
Da yawa.
Eh, kamar yadda na gani kenan. Ƙofa uku gare ta, manyan-manyan ƙofa uku, yamma, gusum da arewa. Na gabas na siga masallacin limam ne. Akwai tagogi, ƙofa uku ne. Sauran duk tagogi ne na bulolin nan, tagogi ne kwa.
Kuma haka mun ka ba da wannan shawara. Bashari ya auna wuri, an ka ce taki 13 ne ko ina. Sai Jibril ya ce to abin da ya kamata sai a ƙara taki uku uku zan 16. Kenan nan wurin an ce bakin wancan ƙarfe, bakin nan za a yanke masallaci. Kenan garin a ƙara ta haka. Sai a ƙara ta haka kenan ta ƙara sakin hanya. Daga can wurin sai a ƙara ja ne haka tunda akwai wuri, ba ma sai an taɓa gidan wani ba. In an ka ja can wurin nan ma sai a ƙara gaba haka. Ko ina haka an ka auna ba shi ba ka jama'a hina sayan ko ton 5 ko 6 na siminti. Ba samu makama ba, ranka dai. Eh? An samu makama. Idan an ga makaman nan, wani shi na ɗauko abu shi ba da. Amma babu makama, kowa lokaci da shi ba. Kenan sai ya yi makama. Kun shawara yau aka aikin Allah.
In son samu ne, in fa son samu. Shi ne kenan yawan ƙaruwan jama'a. To shi ne da a zo a yi shi kuma daga can gaba kuma a ga ya matse. To yin shawarar sayan wani ba laifi ba ne.
ƙara,
In fa son samu. Saboda abu ne wanda kamar yadda malam ya faɗi ba abin da za a gudda ba. Ni bakin shawara. Duk da dai yana harka, sai kuma harka ce ta jama'a.
Salamu alaikum. Maganar da misali na so in yi, kuma ita ce dama muka yi can, ita ce kuma Zulajani ya yi yanzu. Kaman tsarin ɗaukar shi wancan hilin, ko lokacin da shi Kamala ya yi magana za a sai wannan hili, ana ƙoƙarin a sai hilin ne domin ko gina wasu ɗakuna a cikin wurin kaɗai. Shi kuma ga masallaci dama ko da Jibril ya zo game da diba ya aikin zai tafi, sai muka auna. Muka ce lalle ana son misali ya ɗan gusa daga hanya ya ƙara shi can. Har yake cewa ma ai ba a ma ƙara shi ba tukuna. Kawai dai kamar an gusa da shi, kamar an tura shi ne ya matsa. Sai aka ce eh, ko duk dai da ake so, kamar yadda aka ce akwai ƙaramin ƙarhi, to aka yi wannan ya fi hita. Can masallaci a gusa da shi bakin runhwa, bakin wannan ƙarahunan na runhwa, sai ya ɗan yi ciki ba, ko kuma in ma ya wuce nan wuri, can kuma bakin bedi, akwai bedi da annan wuri. In aka matsa ko da bakin bedin ko kuma ya ɗan matsa, nan kuma gaba a ƙara mai taki biyu. Ya ƙara gaba. Sai a ga yayi haka nan. Shine aka bugo, ya bugo wannan ya ce to insha Allah zai diba shi ya gani, sai ya hitar da shi a zane, wato a ilimance irin ilimi nasu na gini. Kuma kamar maganar da ake cewa ana iya aza gini, gini na nan. Dama tun ranar an ce bai yiwuwa. Dan mu ma shi muka fara yin tunani cewa ana iya a ja gini kuma wanga yana nan domin gabatar da ibada. To amma sai ko wannan hilin kamar yadda ake cewa dai ana tunanin a fara aiki yanzu ko da damana ta zo. Wanda kuma abin da muke gani fara aikin ya kasance bayan damana. Kenan ya kasance bayan damana ko wannan hilayen sun ishi a yi juma'a. Ko da misali ana yin aikin. In kuma aka ittifaki akan a koma wancan masallaci a dinga yin juma'a, iya adadin kwanakin da aka yi na aiki kuma, wallahi alhamdulillah ba as. Insha Allah. Wannan shi. Insha Allah.
Abdul Fattah, bismillah.
Wannan bayani za ka yi. Bara a ida sai ka yi shi. Bara mu yi ƙara bayani. Sai a rufe da shi.
Ni ƙarin hasken da aka garan bisa ga maganar Jibril ne. In kun ka diba shi yanzu Jibril kamar da ya kawo abu a ilmance. In kun ka dibi yanzu masallacin ga ginshiƙan da an ciki ne, a taƙaice waɗannan ginshiƙan su ɗai suna iya kashe sahu uku ko huɗu. Yanzu in an ka dawo an kai shi a zamanance, a ilmance, wannan ginshiƙan duk hita za su yi. Sai a samu ƙarin sahun nan
uku ciki ba, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Saboda shi lokacin da an kai shi, an yi shi ne a jahilce kuma sannan a gargajiya.
A yau, a yadda ya samu, yadda ya samu dai. A yadda ya samu ke.
A zamanance aka dibi ginin da za a yi. Wannan ginshiƙan daga baya.
Na'am, ya ida sai na gaba.
Shawarar da Jibril ya kawo, na gamsu da shi. Saboda Allah ya shi haka. Taimako bayan Allah. Kun ga ai mun yi lahon mu ce koyi bayan. Allah da wannan. Allah da wannan. Karmi alhaki ne Allah ya.
Insha Allah. Haka nan.
Wannan
Allah shi yarda.
Wannan shawara.
Ku saurara ƴan uwa.
Abin da an magana ta ba ta da daɗi. Ba ta da daɗi. Amma abu ne kuma na Allah. Shi ba a san abin da Allah za shi ba. Ko ba gaskiya ba. Harka aikin ga harka ce ta kuɗi, kuma kuɗi ba ƙanƙana ba. Saboda Allah. Kuɗi, wallahi mutum ya san abin da gini, ni ban yi gini ba, amma muna tare waɗanda sun kai gini irin wanga mai tsada. Yanzu duk taron ga namu nan ba, har da 'yan kasuwa nan ba mai miliyan 10. 'Yan kasuwa ka samu ba mai miliyan 10 nan. Amma wanda masal ya ka ba. Misali, a taƙaice, ni ban san abin da zai yi. To na bari. To amma yau, ni ma magana da zan ce muku kenan. Magana da zan ce muku kenan.
Allah shi mana jagoranci.
Ya?
A fara ya zama karen kyalewa.
Sun fahimci wasu. To kuma duk abin da dai akasarin mu sun karin jaya gare shi kan masallaci wanga a tsara shi na a tsara shi.
Yawwa.
Kan haka mun ka tsaya ko? To yanzu shawara wadda za mu yi ma kawunan mu ita ce har yau dai wadda mun zauna da ita dama, ko muna cikin ta dama. To wace hanya ce za mu bi mu samu kuma gudunmawa ƙari? Ana yi dama. To don haka duk wanda aka zo da shi nan wurin, kowa bai rasa hanyoyi nashi da na wani shi. Don haka mun miƙa ƙoƙon bara ga kowa, tun daga shugabanni, limamai da su mai kamfani da sauran duka mukarrabansu, dukkansu, da talakawa da 'yan kasuwa da kowa. Komi sanadi ya kai. To wannan zama da mun kai, Allah ya sa ya zan sanadin ƙarin ƙaruwa tahiyar himma wannan
masallaci. Amin, amin, shi ya
Kowa, babba da yaro, duk wanda ya san inda zai izawa wani abu ya shigo, to muna maraba, kuma muna tarbe kullum kullum, kuma muna fatan Allah ya ƙaro muna ire-iren wa'anda za su tallafa dan Allah.
Gaskiya ne, amin.
Shi ne abin da zan yi bayani gan shi. In akwai mai ƙarin bayani sai kuma babu, shugaban agaji yana da bayani.
Ba a rasa, dan na ci ana hira, ba a rasa masu bayani.
Insha Allah. Kuma akwai ƙarin haske, muna taimako, muna tarbe da hanyar. Wanda da sauran magana sai shi ƙara.
To, mai kamfani shi magana.
Eh, ƙwarai. Wannan magana gaskiya ne.
Babu laifi. Tunda jama'a sun ce.
Kuma ga mai gari.
Shawara gaskiya ta yi haka nan. Kamar wanda Jibril ya ce. Kamar batun wannan, tunda shi kana taka aka ce Allah na tashi.
Haka nan.
Kuma aikin Allah ne za a fara. Sai ka ga abin, duk abin da aka tamaha. Amma ai mu dai mu kyauta kyakkyawan niyya. Mu bar sarewa. Sannan na biyu, in an kai, ni gani na, in an ka abu ko cikin damana ne, aka ga gidan ta dan samu wani abu, ai ƙoƙari a fara aikin. Ka a jira a ce a'a sai an bar ruwa. Saboda wani bi aikin gini an dir cikin damana ya yi abu. Yanzu dai kamar wanda an ka ce a kokarta da gidauniyar nan, an ce akwai hawan da za a taɓawa, a taɓo.
Gaskiya ne.
Kuma duk wani wanda adda niyyar Da wanda ya zo taron da wanda bai zo ba dai, a ɗan gaugauta.
To, ba laifi.
Kenan shi a samu dai ko nan dai da farkon damanan ne.
Gaskiya ne.
A fara shi. Tun da ga shawara, tun da an ka ce ga wuri, ana iya koma wancan a ɗore yi. In aka gani. In kuma ga abin bai kawo abu ga, tun da ga waccan runhon da gani. Farkin da za a hidda, ana iya ƙara shi a yi runhwa in yana badawa dai. Wanda dai abin ya ba da, in hilin yana ba da.
Gaskiya.
Ko ba a gusa ba da juma'an nan ma a ɗore. In kuma aka tun daga masallaci ma can kusa ga runhwa wannan. Amma ni in son samu yake ga nan gaba dai. Ka a ce sai bayan damana
Ba a ce, insha Allah, ba a ce.
Gidauniya yanzu dai a ɗan gaugauta. Yawwa. Tunda kun ga irin wanga zama ba a taɓa yin shi ba. Ai duk can dai, tunda an zo sallar Juma'a ne, ko na irin wanga. Kuma yanzu nan da an wace daga nan mutane duk
kowa da harkoki ne ya
Kuma shi yanda an kai taron yawa.
Mai kan wani Alhaji Malam Atiku ya faɗa mu ya kai su, ya ce in dai za ku duk wa'anga mutanen da aka wa'anga ya ce abu daga su su ne. Ya ce abin mutane a yi shawara. Ya ce amma masallaci ka a kuskura a taɓa shi. Sai an ga abin da aka
Ƙwarai, ƙwarai, da an ga abin da aka samu.
Ya ce ka a kuskura a taɓa shi. Sai an ga abin da aka
Kayan aiki. Kamar yadda Jibril ya ce.
Wanga masallaci. Yanzu haka wanga masallaci, insha Allah, na shekara 20 bai
Ƙwarai, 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 ko
Malam Habibu gashi yanzu masallacin ga lokacin da aka duk birgin da an kai shi kusa huɗu gare huɗu gare.
An ka buga mai. An ka buga mai. Giraji gare na kusa.
Ya fari birgi ne ya shekara. Duk birgi yana da dogaye. A buga haka, a buga haka, a buga haka.
Ba sa giraji, kusoshin ne kawai suna buga su ɗan rage haka. Su ne sun riƙe simintin, ba giraji ko dai.
A saurari shugaban agaji.
Ga tsoho ba za su yi magana ba.
Tsoho za a yi wani jawabi ko ai akwai goyon baya ma in ma ba a ce ba. Akwai goyon baya a cikin
Director ba ku da duk ba wanda aka bayani.
Wa alaikum assalam.
Wannan magana da an gayi ta bisa an zakuɗa masallaci tana da muhimmanci. Kuma kun san wanga zamani da muke ciki ne, duk abin da za a yi kuɗi a kan gaba.
Tabbas.
In ba a gama kayan aiki ba an ka ce a aiki, to ka ɓanna ce za a yi. A yi ba da ƙoƙon bara ko ina. Duk wanda ya san yana da wani ɗan uwa ko amini ko wani mai jin magana ta wanda adda hali, shi aika mai ce garinmu muna masallacin Juma'a in akwai
A zo da gudunmawa.
Wasu suna nan suna son wannan.
A dama ai yanzu za a fara ta.
Ƙwarai.
Ai yanzu za a faɗi.
Kuma na biyu, ko da ana aiki na, hilin ga nan ne yadda santar ga bai kai sai an tai wani wuri ba. Juma'a abu ne na lokaci kaɗan.
Sai a ɗan takaita.
Lokaci kaɗan da sai a takaita nan santocin ga.
Duk suna ɗauka.
Duk ko ina sahu ne sai a yi nan da nan a yi juma'a, ba sai an ce a gusa a tai wani wuri a yi.
Gaskiya ne.
Ƙwarai. Ba, cikin santoci ne ake.
Lokacin da aka wanga ɗin ma ai ba a gusa ba. Aka buɗe wancan.
To, haza wa salam.
Ba laifi, ba laifi.
To.
Ina, bismillah, bismillah.
Ƙarin bayani.
Bismillah.
Ko wani.
To a ƙara.
Bisa tsari, kamata a ce kuna da kwamiti masu kula da abun. Ya zamanto a ce wanga anguwa ga wanda za a ba ajiya, wanga anguwa ga wanda za a ba ajiya. Shi ba kamar an yi wata sai a yi taro kuma. Kun ga cikin lokaci kaɗan kin ga abun da aka samu.
Yawwa, duk a haɗa shi.
Kowa ya san miye ne aka samu.
Yawwa, kowa ya san.
Kenan kowa ya san inda aka dosa.
Gaskiya, ai, sanin.
Kun gane ko? Shine nake so nake.
Wannan sai an yi shi, in ba a yi shi ba shi ma kamar.
Kwamiti na asusu da aka ce za mu yi, Malam ya ba mu shawarar dama ya fita daga hannunmu, duk asusun da za a yi ya koma hannun Malam Habibu. Dama muna sai an yi irin wannan taron wasu su jiya.
Ba laifi.
Shi za a ba yanzu in za a ba da. Mu kuma ma lissafi za mu yi masa ya faɗa mana abin da ke da. In kuma mun samu mu kai masa ga abin da muka rubuta.
Yawwa.
Maganar kuɗi na ajiya daga yau za su koma hannun
Habibu, insha Allah.
To Allah shi yarda, alhamdulillah.
In mun yi taro da jama'a, mu shaida musu cewa to abin da shahi asusun mu, to ya koma hannun
Malam Habibu. To yayi kyau. Yayi kyau. To Allah shi yarda.
Na'am, sai kuma bayani da an kai satuttuka wasu ba su san abin da aka yi ba. To shine muke son dama muna da niyyar Juma'a in an zo za mu faɗa ma jama'a. Sai aka ce za a kira taro, muka ce to an zo taron insha Allah za mu bayyana abin da ke.
Yau an ka ɗarma arme, an ɗarma.
Tan 8 dai muka samu na gudunmuwa. Muka yi aiki da Tan 7 da rabi, 10 ke da saura a ji.
Attanin ba. an ɗaura aure an gama.
Yanzu.
Shine a cikin tan 8 ɗin, tan 4 da rabi su mun kai birgi ɗan kens suka ba mu 3,618. Kenan cikin ton 4 da rabi. Sai kurman bulo muka yi na ton 3. Kenan shi ma ton 3 ɗin ya ba mu 1,344. Kuma dama an ce mana mu samu ɗan 1,500 nan da kurma ba. Kenan akwai sauran shi kuma wanda ba kurma ba mu samu 5,000. Aka rage ɗa 10 cikin abin da muke da shi.
Yanzu siminti.
Yanzu ɗa 10 ne muke da shi.
Ɗa 10, salkas 10.
Sai kuɗin waɗanda suka buga mana bulo. Sun buga mana bulo tan 7 da rabi. Kuɗin su abin da suka kama jikka 165, kuma mun biya su duka. Ba wani ba su tambayi ko ba.
Alhamdulillah.
Sai abin da ya rage cikin asusu yanzu halin da ake ciki shine jikka 36.
Wani ma, wani da kari shi ka kashe su. Wurin kari wani ka kashe su.
Abin da muke so, za mu ƙara kira ga
To yawwa, yawwa. Na'am, na'am.
Ba a yi mun rena abin da muke.
A'a, alhamdulillah.
Sannu sannu muka fara haka.
Ƙwarai ko aka kai haka. Mutane na ta yi.
Magidanta, musamman na cikin unguwarmu da malamai da limamai. Duk in za a hita aikin nan, ba mu daga Juma'a ba, duk Juma'a. Juma'a sallah ɗaya ba mu ta aikin kwasan rere ba. Amma sai mu ta kwasan rere tun da shi aka ce kar mu sa kuɗi mu yi. Sai mu ta amalanke biyu, amalanke guda.
Bai yi ba.
Jiya ma amalanke guda ta.
Bai yi ba.
Amalanke guda.
Bai yi ba.
To muna son ƙarin amalanke ne.
Goyon baya.
Ba mu taɓa daga Juma'a ba, duk Juma'a ana yi.
Duk Juma'a.
Da motoci ma wanda suke da dama.
Juma'a ana kwaso rere. Duk Juma'a.
Saboda kwan mai taro kamin damana yana daga ciki shi ne.
A'a, cikin magana ta ce zan magana.
To.
Haka nace ku bani minti guda.
To.
Yanzu kai cikin maganar ka Abdul Fatah ta wajen amalankan nan na kwaso rere. Ba ku iya bara ga masu motocin garin ga.
Ai yanzu ita ta aka jaddada.
Ita ma an ka fara. Ita ma an ka fara, an kawo maya guda ta mota.
Ga masu motocin garin ga, tunda yanzu nan wurin cikin wanda zaman namu akwai wakilan masu motocin. Kuna iya ku yi bara gare su ko da ga sati ɗin nan, ko mota guda ko mota biyu wanda Allah ya ba iko kuna bara.
Za a ga masu da samari masu
ga masu motocin nan ko su taimaka muku.
Ƙwarai gaskiya ne. Abu sai an waɗi. Waɗi ake.
Kamar shawara ce na kawo Abdul Fatah, kamar shawara ce na kawo maka cikin magana. Ba na ce haka nan me za a yi. Kamar shawara ce na kawo, in abin yana yiwuwa jama'a sai ta zartar da wannan hukuncin. Tunda da koyi wakilai sai a kira wakilan na a
Wanda yake da mota sai a haɗa shi da 'yan agaji masu zuba.
Akwai 'yan agaji masu zuba ba. Haka daidai ne.
Haka aka yi aikin makabarta. Aikin makabarta haka nan ne aka yi. Duk direban da ya zo sai ya zo ya ce mini a samo mai yara. Ga zakirai nan sai mu taso mu zo, shi direba ya kawo mota ta Mai awa 4 mai 5 da gale nan da sai ni da wanga.
mu zo. Shigo mai.
Mota ɗan mai banda da duk motocin dama sun kawo mana yashi da dama. Wasu ce zan zo da mota. Na'am.
Tun daga gale nan wurin kana ji ko? In an ka jima za mu ga ɗan ado, ɗan ado. Za mu kira duk wani direba mu hidda haƙƙi a ce
Shi kenan to.
Shi kenan.
Yawwa, shi kenan.
Ya zo. Yawwa. Haka ya yi. Shi kenan.
Masha Allah, ai shi kenan. Haka ne yayi. Insha Allah.
To, magana da Jibril fa yayi, kar a manta da ita, a cewa a samu kwamitin ɗin wa'anda kowace anguwa ga wanda an ka wakilta musu wanda za su ba da abin gudunmuwan nan. Kenan idan aka samu kamar in ma sati ɗaya ko sati 2, su ko za su sake haɗuwa a zo a tattara shi. Kenan a san nauyin me aka samu hannu. Ko ba haka ba? Eh, magana da yau duk sati ma, duk sati abin da an kama sato daga inda asusu yake.
Duk sati Duk sati Juma'a sai a haɗu.
Kenan sai a zo a haɗa.
Duk sati Juma'a sai a haɗu. An agaji suka anso wa'annan sai a haɗa da wa'anda aka anso wani wuri. Sai a ba da.
Laihi, ba laihi.
Ai, tunda abu ne na nazari.
Eh, nazari. Wannan gaskiya ne, ba yiwuwa take cikin, ko da baya sai a ba laihi. To.
Magana ta ƙarshe ita ce, kamar yadda aka ce mana mu gaugauta yi. Duk wanda ke da niyya, kar ya ga ƙarancin abin da yake da shi.
Gaskiya ne.
Kar ya ce sai ya tara. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
In ma wani na wani ya kawo, ya zo ya kawo. Ko ya sa wani ya ba da wurin. Da wuri a samu abin da aka samu ko yaya. A tunkari abin da za a tunkara.
Gaskiya ne, haka ne.
Wannan ita ce magana ta ƙarshe.
To Allah shi yarda, Allah shi yarda.
Kuma ƙarawa ne za a yi. Dama da aka yi bayani aka ce duk kusan
An ga hakika aiki ne na alheri. Kuma fata dai a fara lahiya kuma wata ran a ce an gama lahiya.
Shi ake fata, Allah sa haka.
Mu kuma dai kun san masu ɗan ƙarfi ne. Abin da Allah ya ba da iko a yi, a yi.
Ba laifi. Allah shi yarda. Allah ya mana jagora. Alhamdulillah, Allah saka.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Aka nuhi Allah shi Allah ya sa mu abin albarka.
Amin.
Allah ya sa gurin mu ya cika.
Amin. Amin.
Kuma mara lafiya Allah ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya ba kowa abin hidima.
Amin. Albarka Annabi. Amin. Amin.
Salati 10 ga Annabi.